Jini ɗaya ya mamaye dukkanin huhuna, zahiri in na motsa ko ina sai ya nuna. Zana juya zan duba damar har ma haunina, na yi aune sun yi fata so da ƙauna kin nuna. In ki jani zan ja ki ko da yaushe a jikina, kin zamo Laila Majnun ake kiran yau sunana. San ki ya bi jijiya ta ya haɗa haɓar gona, zuwa ga ɗawi su kyawun zubin ki tak yau zan nuna. Na yi busa da sarewa ke kaɗai ne furtawa, yanzu binki tsarin ki ya sakan na zama bawa. Idanuwa na zan lumshe ke kaɗai na yi azawa, idan na ce sunan ki ya zarce dukkanin mata kawa. Zo mu je birni na masoya ni da ke yi zaunawa, kin aminta na aminta za mu zama rigar sawa. Za ki tallafa mun ki agaza wa zuciya ba kowa, murmushinki ya magance dukkanin cutar raina. Dukkanin faɗin duniya ke da sauwa ga mata, zuciyata ta amanta ba kamar ki na furta. Na yi ƙawan suna a kan kina zan maragata, daure ki saya da ki ciccida ni na zama dangata. Ko mai wuya ko mai daɗi ke ki sacen kurwata, na yi zamuɗi buri na zaki zamto matata. Farin ciki na shi ke nuna zuciyata ta aminta, kaso a soka zai gamsar da zuciya ta bar yin kuna. Zana taka a gaban ki sahiba mai kyan sura, yanzu bi tsari na kamar ki ya saka kin zama zara. Zana sanyo warki da mashi dan na yi musu tsara, na aminta